Haɗuwa suke ba da shi haka ka gan shi, ba ma a iya ganin shi ma sosai. Wai shine fajrul kazib. Fuqaha sun gaya muna, ina jin a sharhin wannan littafin ma baro baro tsiraran shi, cewa alfajrul kazib dukka da sadiq daga fitowar rana ake samun shi. Dukkan su biyun daga fitowar rana ake samun shi. Shi kuma wancan daga wata duniya na taurari ne, babu alaƙar rana da shi, babu alaƙar rana da shi. Wallahu almusta'an, wallahu almusta'an. Malam, gaskiya guda ɗaya ce fa, si ta binne ta, si ta binne ta, haka za a yi ta tada ita. Tun kan haife ni ake wannan takaddaman, ba wai sabuwa ba ce, amma malamai su sun tsaya ya ce ita yayin su ba matsalansu ba, amma dai su dai sun dai faɗa, to a ƙyale su. Mu dai za mu yi sallah a lokaci. Allah da ikon shi, duk zamana da na yi a Yaman, malaman nan sai kullum sun tafi. Ran da muka fita duban alfijiri da Buba, ba ya faɗa mana ba, ya ce ya tuna Yaman, Jalal sunan ladani, sai ya tafi kullum ya duba. Makaho ne ke kira can ƙasa, sai a zo a kira shi, ce kira, sai ya tashi ya kira. Sana so su koyi da suna Annabi sallama ke. Kullum sai ya fita ya duba kullum. Kai, na taɓa tambayan wani shak ma'amar, sunan shi Alƙadasi, wanda ya littafin Al-Mu'tamad fil Imla. Ya ce ai waɗannan kalandu ba ingantattu ba ne, amma ƙwaƙwalwata ba ta tafi ga idrakin bayanin shi ba. Amma lalle na tambaye shi a lokacin, saboda yadda na ga yana yawan zuwa ya dubo ya dawo, irin ga sauƙi. Ce ai ba ingantattu ba ne. Shekara kusan 10 da wannan, wurin 11 haka ko 12. Ahlus sunan ko ina na duniya iri ɗaya suke fi su. Su ne waɗannan Turawa ke cewa Orthodox ko abin, su suna bin nassi, asalin addinin, ba wani ado, ba wani canji, ba wani sabon abu, yadda yake nan haka zai ta sako mana har zuwa gare mu. To su kuma sai su ɓata su, shi waɗannan addinin fanatics, fundamentalist. Amma a cikin musulmi fa, amma ba za su gaya mai Yahudu ba, ba za su gaya ma Kirista ba, amma musulmi ne ake gaya ma haka. Ku daina daga hankalinku, in kun tsara sunna kun huta. Wa in tattaku wa tasbiru la yadurrukum kaiduhum shay'a. Kullum mitin ake akan ku, kullum sai ana mitin, Allah yana lalatawa. Kullum fa mitin ake akan ku, ana yi ana lalatawa, kuma ba za ku sani ba. Allah bai ma bari ya zo gare ku ba ku sani. An yi taro a wuri kaza, an yi taro wuri kaza, amma alhamdulillah, Allah ba mu nasara yake a kansu. Ya Allah, ka ci gaba da ba mu nasara kansu. Kuma ba sa daddara. Allah ya ce ala yarawna annahum yuftanun fi kulli amin marra aw marratayn thumma la mene la yatubuna wala hum yadhakkarun. Shin ba sa kula duk shekara Allah yana lalata musu al'amuransu, yana fitinar da su, sannan ba za su tuba ba, za su yi tunani ba? Wa makaru wa makarullah wallahu khairul makirin. Mun gode Allah. Inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Allah yana ka ba da kariya ga wanda suka yi imani. Don haka ko a kwantar da hankali shi, in dai kana da dalili ka natsu. Amma al-fajr, amma salatu as-subh fa hiya salatu al-wusta inda ahli al-madina, wa hiya salatu al-fajr, fa awwal waqtiha insida'u al-fajr. Farkon lokacin ta shine insida'ul fajr, lokacin da alfijir yake to yana da kyau mu ji yanayin yadda insida'ul fajr din ne yake kasancewa. Muna iya karanta sharhi, muna iya karanta wani abu a cikin sharhi, amma bari mu gama matanin. Menene gaba? Insida'ul fajr al-mu'tarid bid-diya fi ufuq al-mashriq.
Farkon ketowar alfijiri, amma fa al-mu'tarid. Kun gane haka da hannu a kwance, ba haka ba fa, ba mustatil ba, a'a, mu'tarid, wanda yake a kwance haka, ya bijiro muku a kwance, bidiya, wannan haske, fi aqsal mashriq, a can ƙarshen mashriq, can inda rana take fitowa, can ƙarshen inda kake iya gani, wato zahiban min alqibla ila dubur alqibla, yakan tafi wani lokaci daga qibla da kuma bayan qibla. Wato yadda rana take canza wurin fitowa, shi ma alfijir yana canza wurin fitowa, amma duk dai yanki ɗaya ne, yanki ɗaya ne. In shine Ibn Hazm al-Andalusi yake cewa yantaqilu bintiqaliha, duk inda ya canza ita alfijir shi ma ya canza, domin ai hasken rana ne, ai kawai ka tsaya nan, hasken rana ne alfijiri, shine bayani. Yantaqilu bintiqaliha, inji Ibn Hazm, hatta yartafi'a, hatta yartafi'a. Me hatta ke nufi a usulul fiqh? Gaya ce, dole sai in ya kai ga nan, sharaɗi ne kuma ake gana har sai ya ɗaga, fa ya ummul ufuq, alfijirin in ya bijiro, yar tafiya, ya zamo duk ya ɗaɗɗaga haske, ya haska maka wuri sosai, ka gan shi a wuri yalwatacce. Ya ummul ufuq, ya ummu al-ufuq, in ji malam mai risala, yana mamaye dukkanin ufuq, horizon ɗin. Ba wani wuri can gashi can ka hango shi ba, ya yi wani triangle haka, ya ɗan ɗaga sama. Wannan ba alfijiri ba ne da ake sallah ciki, ƙarshen dare yake nuna maka. Amma a dokan musulunci, ba a dokan astronomers ba, a dokan 'yan falaki, ai shi kenan, tun da hasken rana ya hasko mu mun gani, an gama. Amma a dokan malaman musulunci da fuqaha, wannan shi yake nuna cewa ƙarshen dare, alkazib kenan. Za ku gan shi a wuri ɗaya gashi nan, za ku daɗe kuna kallon shi bai motsa ba, wurin minti 20 ma. Amma lokacin da ya zamo ya ummul ufuq, ya cika dukkanin sassan saman nan dama da hagu, to shine alfijirin gaskiya. Yanzu Malikawa su ɗauki wannan mana mai aiki da shi a zauna lafiya. Yanzu duk wannan bayanin na malam mai risala shi kenan, wasu mutane za su zo daga wani santansu can su rugo mana wannan kalanda ƙasan nan kawai sai mu kama. Ba mu ma san siƙansu ba a ilimi, ba mu san siƙansu ba a addini. Wallahi ma inda za su gansu da ido da ido, wallahi za su iya ƙin bin su sallah. Wallahi na san su, za su iya ƙin bin su sallah. To mutane ne sun zanzare, sun ɗaure ciki tantam da bel, an aske gemun nan tas, an zubar a bola, an bar gashin baki cunkus haka. Su ne za su gaya ma lokacin sallah? Malaman musulunci duk jahilai ne kawai. Fasalu ahlaz zikiri, wannan mai kwar shine ahlul zikiri. Malaman musulunci ku kuma ahlul jahili ne a nan wurin, ku yi shiru da bakin ku. Tur wallahi tur da wannan gurguwar fahimta. Shikenan kawai saboda mutane sun saba da yin sallan cikin dare, shikenan an zamar da shi zaunan ne. In ka ce a canza sai a ce a ka kalafa ma sunna, bayan ga sunna a hannunku, ga hadisai. Annabi sallallahu alaihi ya ce hatta ya tarida alaikum ahmar, in ji Annabi Musa sallama, har sai ja ya gitto muku, ku ci ku sha. Wace fatawa za ta tura ta manzan Allah sallallahu alaihi? Ku ci ku sha har sai ja ta ya bujiro muku. Waye idan shi bai ganin ja? Duk sanda muka je muna ganin ja in ya fito. Allah madaukakin sarki da kanshi yake ce mana fakulu washrabu mene hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min al khaytil aswad min al fajr. Khaytul abyad yana fitowa muna gane shi.
Yakan fito abyad, yakan fito ahmar. Shine Nasiruddin Albani ya haɗa mana cikin sauƙi, ba ma shi kaɗai ba. Al-Mubarakafuri shi ma ya haɗa mana cikin sharhin da ya yi masunan Tirmidhi, Tuhfatul Ahwazi, shi ma ya haɗa ya daidaita mana su ma'anan shi, ba wani iskali a ciki. Kaga addini ba abu takalifi, cikin sauƙi za ka ɗaga kai ka gan shi, shikenan an wuce wurin. Amma an ce ko ta baki hannu ba za ka gan shi ba. Ni abin yana buga mun kai, wai hadda mutum yana da jur'a ya iya rubuta wannan ya yada a duniya. Kunya, idza lam tastahi, mene za ka yi? Fasna ma shi't. In baka jin kunya zai kai abin da ka ga dama mana. Agogo ma, hasken agogo ma ya hana ka, ba za ka ga alfijiri ba, tunda akwai hasken a agogonka, to alfijiri ma ba zai bayyana ba. Ni ban san yadda kwakwalwata take mamakin wannan al'amarin ba, saboda ina mamaki wai har ka iya rubuta wannan. Kuma sharaɗi na gaba, duk ƙanƙantan wata a sama shi ma ranar kamanci alfijiri ba zai gano ba. Yanzu duk Bilal gaibi yake ta manzan Allah sallallahu alaihi. To wata yana fasa fitowa ne zamanin manzan Allah da Bilal? Yanzu duk gaibu Bilal yake yi ma manzan Allah na kiran sallah kenan. Yana ta kwaɗa kiran sallah a alfijirin bai gan shi ba. Ana sharuɗan Allahul musta'an. A rubuce ne ba, ba fani ne abin nan ba. Da ma na zo da shi ma da za mu yi wannan magana, da na san za mu yi shi haka dalla dalla, da na zo na karanta muku kunji. A shi ne na je ina gaya ma wani malami yana mamaki, bai yi mamaki ba sai da na buɗe mai fejin na ajiye mai a gaban shi ya karanta. Yana zuwa ya ga sijara, sai da ya sake gyara zama ya ce kai, abin yana ba shi mamaki. Don so da yawa in ka gani ka fi ganewa fiye da in ka ji, wai ba za ka gani ba. Don haka ana kawo muku sharuɗa ne. Suka ce ma sun je Jordan dubawa, fitullun ƙasar Saudi Arabia masu hana su gani. Wannan wani irin tunani ne don Allah dai.
San ta ba ne shi sa ba sa gani.
Abu ma ka ba shi baya, wato ba za ka gan shi ba saboda haske daga bayan ka ya taso, ba ma za ka gan shi ba. Ana so ne ko ta halin kaka a nuna muku ko kun fita ba za ku gani ba. Me za ku yi yanzu? Ku dogara da kalandansu. Shi ne kawai. Ku dogara da kalandansu, ko kun fita ma ba za ku gani ba. Ba abin da suke zuwa su gaya muku ba kenan ko a unguwan nan? To mu mun fita mun gani. Ma kazabal fu'adu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara. Yaya mu mun tabbatar, kai da baka ma fitan ba, baka gani ba, ka zo ka ce mana wai a'a mu bar yaƙini mu dawo shakkunka da zannunka. A ya zama addinin wasa muke yi mu ma ba. Addinin wasa, mu bar yaƙini mu kawo mu kama gaibin wani. Kar ku canza kalantan kuma, ai ba mu da iko a kanku. Yau in aka ce ga wata aƙida ma ta fito, ita ta ce ita sallah ma ta subahin ma ba za ta yi ba, me za ka ya za ka yi da ita? Tunda baka da iko, ita ma sallan ma ba za ta yi ba. Ko ta ce a'a ita ba za ta yi ba sai lokacin azahar za ta yi, ya za ka yi da ita? Ko ta dawo ma ta ce ita za ta yi ne tun lokacin 12n dare, shi ita ta gano lokacin sallah kenan. Duk wannan bata ne, duk abin da ya saba ma fassarar musulmin farko bata ne. Ko me ya saba ma fassarar musulmin farko bata ne wannan, ko daga waye ya fito, ko waye goyi bayan abin kuwa. Wallahu almusta'anu. Bar mu je al-mu'tarid bid-diya fi aqsa al-mashriq zahiban min al-qibla ila dubur al-qibla hatta yartafi'a. Kunji, har sai lokacin da ba a sallah, har sai ya daga fa ya Ummul ufuq, ya cika maka kusurwan sama da muke kallo a lokacin ake sallah. Wa akhirul waqti al-isfirar, ƙarshen lokaci shine mene? Al-isfirar albayyin, wato isfirarin da yake a bayyane.
Isfirari ba a sama ake ganin shi ba, a ƙasa ne.